Matafiyi, mutumin da yake matafiyi ko mara lafiya, rashin lafiyar da ba ta kai tsanani ba, ina fata an, wato rashin lafiyar da ta yi tsanani ko kuma tafiyar da ta kai ba zai iya yin azumi ba, sai ya ainihin sauke azumi. Ma'ana, daga nan zuwa Kaduna in ba za ka iya yin azumi ba, tafiyan nan a mota ne, tafiyan nan a ƙasa ne, a jaki ne, a jirgin sama ne, matuƙar ba za ka iya yin azumi ba saboda tafiyar. Saboda waɗanda ba sa tafiye-tafiye, jama'a, ba su san me ake nufi da tafiya ba. Amma Annabi da yake tafiye-tafiye, wanda ya hau dabbar da tafi kowace sauri, ita ce Buraka, amma duk da haka ya ce as-safaru qit'atun min al-azab, tafiya wani yanki ne na azaba. Wasu suna cewa ai yanzu ana tafiya ne a mota, ana tafiya ne a jirgin sama. Tafiya a jirgin sama wahala ne da ita, tafi wahala a mota. Baka taba shiga jirgin sama ba ne. Wani lokacin kafin a je a daidaito a sama, dan tuwon da ke cikin kama ya zaizaye, an kada cikinka, an yi ƙasa, an yi sama, an yi kwana, an yi, sai ka ji gaba ɗaya ka fara jin gudawa. Saboda haka tafiya a jirgin sama ko a mota ba su ɗauke sassaucin da Allah ya yi wa mutum ba. In ka ga za ka je Legas, daga Kaduna zuwa Legas minti nawa ne? Minti 50 ne a jirgin sama. Amma kaga ba za ka iya azumi ba, sai ka sauke, bayan sallah sai ka rama. A rashin lafiya ne ya zama ba za ka iya azumi ba, sai ka sauke. A'a, kana cikin azumin ma sai rashin lafiya ta faɗo maka, ba za ka iya ci gaba ba, sai ka karya. A'a, ka ɗauki azumin za ka yi tafiya, kana cikin tafiyar sai zama azumin zai galabaitar da kai a halin tafiya, sai ka karya shi. Haka kuma za ka ainihin yi tafiya, ba za ka yi azumi ba. Jama'a, ba munafunci ba ne, ba wai cewa za ka ɓoye ka ci abinci ba, za ka iya cin abinci a waje. In aka tambaye ka lafiya, ka ce baka azumi saboda kai matafiyi ne. Wannan ita ce sunnar sahabbai. Abu Basrat al-Ghifari, hadisin shi ya zo cikin littafin Sunan Abi Dawuda. Matar shi ta saka mishi abinci a cikin flask, an kada jirgin ruwa za a bar garin kenan, sai jawo flask ɗin shi ya buɗe, ya ce, "Jama'a, bismillah fa, ko akwai iri na wanda baya azumi?" Ka ce, "Subhanallah, kai kuma babban malami haka kuma baka azumi, kaza kaza. Lafiya?" Ya ce, "Ai ni matafi ne." Aka ce, "Amma ko kai matafi ne, malam, ai baka bayyana ba, ai baka kaza." Aka yi ta ka irin tawili na jahilai. Sai da ya isa garin, yana isa can garin sai ya tara ɗaliban shi. Kalmar farko sai ya ce, "Ya Allah, ina roƙonka ka gaggauta ɗaukar raina." Ɗalibai suka ce, "Lafiya malam kake irin wannan addu'a?" Ya ce, "Na ga wasu mutane ne suna kyamar sunna. Ma'ana, na ce musu manzon Allah ya halatta mai azumi ya fara cin abinci ko a, amma sun ta shine nake addu'a ya ɗauki raina." Matafi.